A Kenya, ƙungiyar agajin Red Cross ta ce har yanzu akwai wasu mutane 50 da ba a san inda suke ba, waɗanda aka yi amanna cewa suna haraba hotel ɗin nan da aka kai wa hari jiya a birnin Nairobi. Shugaba Uhuru Kenyatta ya ce an kawo ƙarshen lamarin kuma an ceto mutane 700. Mutane 14 sun hallaka. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin. Rundunar 'yan sanda ta ce an hallaka maharan biyar. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Hotunan bidiyo na kyamarar tsaro ta CCTV sun nuna 'yan bindigar suna shiga cikin ginin Dusit a Nairobi ranar Talata da rana. Maharan sun shiga cikin otel da gine-ginen ofis ɗin da tsiya, suka tayar da nakiyoyi, sannan suka soma harbin kan mai uwa da wabi. An kwashe sa'o'i da yawa ana fashe-fashe da barin wuta yayin da dakarun tsaro suka tunkari 'yan bindigar da ƙoƙarin cetar waɗanda suka makale a cikin gine-ginen. Da yawan waɗanda suka tsallake rijiya da baya sun kaɗi matuƙa tare da tsoron yin magana, waɗanda kuma suka iya maganar sun yi bayanin mawuyacin jiran a cece su.
By the time we reached
Ya zuwa lokacin da muka kai ƙofar fita ta ƙarshe, mu ake hara da harbin bindigar. Ba mu san daga inda ake harbin ba ko kuma wa ke yinsa ba. Mun dai ja jiki mun koma cikin ofisoshi.
An dai share dukkan tsawon daren ana mamayen, an kwashe waɗanda aka ceta zuwa cibiyoyin kwantar da hankali kafin sake haɗa su da danginsu. Da sanyin safiyar yau an yi wani artabin ƙarshe.
The security operation at Dusit Complex.
An kammala aikin tsaro a rukunin ginin Dusit kuma an halaka dukkanin 'yan ta'addar.
Eliminated.
An dai tabbatar cewa daga cikin waɗanda aka kashe akwai ɗan Birtaniya da wani Ba'amurke. To amma yayin da aka jikkata mutane da yawan gaske a mamayar ta kusan sa'a 20, ana fargabar cewa yawan mutanen da suka mutu zai ƙaru.
To za ku iya samun wasu bayanan akan harin na Nairobi da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Zimbabwe, fiye da mutane 70 sun bayyana yau a gaban kotu a birnin Harare bisa zargin tada hankali. Hakan ya biyo bayan munanan zanga-zangar da aka soma ran Litinin don kokawa da ƙarin farashin man fetur. Da yake magana daga ƙasar Rasha, shugaba Emmerson Mnangagwa ya ce ransa ya ɓaci sosai saboda asarar rayukan da aka yi. Ga Jabir Mustapha Sambo da ƙarin bayani.
Kwana 3 kenan na zaman dirshan na ƙasa. Iyalai na rasa abinci sannan ana ƙara zakuwa. Wani kanti ya sha ta dubu ya buɗe, aƙalla na wani lokaci. Yana sayar da abinci ta shingen tsaro na ƙofofi. Sai ga 'yan sanda sun zo suka harba hayaƙi mai sa ƙwalla tare da tarwatsa taron jama'a. A yau 'yan sandan sun yi kamun su mafi girma. Mai sukar gwamnati Fasto Evan Mawarire ya saka hotunan bidiyo ta kafofin sada zumunta yana ƙarfafawa 'yan Zimbabwe da su fito sahun yajin aiki na kwana 3 ta hanyar zama a gida. An tuhume shi da tunzura tayar da fitina.
Mun tambayi ta yaya neman mutane su zauna a gida zai zama haddasa tashin hankali, to amma wannan sabon tsari ne.
Ƙarin wasu ɗaruruwan mutane na tsare na tsawon kwanaki. Wasunsu sun je kotu a cikin matsanancin tsaro. Hukumomi sun zarge su da kai hare-haren da suka shirya tsaf. Sai dai iyalansu da ke jira a wajen gidan yarin kotun don su ba su abinci, suka ce an kama su ne bisa kuskure.
Yana sanye da singileti, 'yan sanda suka zarge shi da cewa yana ɗaya daga cikin masu zanga-zangar. To amma ya ce yana komawa ne daga sayan siminti. Yana da rasitan shi da suka tabbatar ya je sayan simintin ne.
It's not fair.
Ba a yi masa adalci ba, saboda mutanen da suka yi lamarin na can. Galibin waɗanda aka kama ba su da hannu a ciki.
Da yake magana daga Rasha, shugaba Mnangagwa ya ce yayin da ba a koda yaushe ake jin cewar ƙasar na kan turba madaidaiciya ba, amma Zimbabwe za ta cimma ci gaba. Gwamnati ta yi tayin bayar da kuɗi ga ma'aikatan gwamnati don sauƙaƙa musu tashin farashin. Ga kowa dai abu ƙalilan ne ya sauya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministan Birtaniya Theresa May ta tsallake rijiya da baya a ƙuri'a yanke ƙaunar da aka kaɗa akan gwamnatinta. 'Yan majalisa 325 ba su nuna goyon baya ba, yayin da 306 suka nuna. Jam'iyyar adawa ta Labour ce ta buƙaci a kaɗa ƙuri'ar bayan da a jiya majalisa ta yi watsi da yarjejeniyar da Mrs May ɗin ta ƙulla da Tarayyar Turai don hicewa daga ƙungiyar. Ƙawancen da Amurka ke wa jagoranci a Siriya ya tabbatar cewa wasu sojojin Amurka sun hallaka a wani harin bam yayin da suke sintiri a birnin Manbij. Ƙungiyar IS ta ce wani nata ne ya kai harin ƙuna bakin waken.
Akalla mutane 10 ne aka ce sun hallaka a harin. Masu gabatar da ƙara a kotun duniya ta ICC da ke Hague sun ce za su ɗaukaka ƙara bayan jiya kotun ta wanke tsohon shugaban Ivory Coast Laurent Gbagbo daga zargin aikata miyagun laifuffuka akan bil'adama da kuma sauran laifuffukan a lokacin tashin hankalin da ya biyo bayan zaɓen 2010. A Najeriya, yayin da babban zaɓen ƙasa ke karatuwa, gobe ne sashen Hausa na BBC zai gudanar da muhawara tsakanin 'yan takarar gwamna a jihar Gombe bayan wadda aka yi a jihar Nasarawa a makon jiya. Muhawarar dai wata dama ce ga masu zaɓe ta su yi wa 'yan takarar tambayoyi kai tsaye. To editanmu na Abuja Yusuf Yakasai ya duba mana shirin da aka yi, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Gomban.
Kusan komai ya kammala, an haɗa na'ura, 'yan takara sun shirya, sannan masu zuwa su kalli muhawara domin su tambayoyin su ma sun shirya. 'Yan Gombe dai sun ɗaukata da ita wannan muhawara, babu abin da suke jira sai lokaci yayi.
Irin wannan abun da aka fara shi, ga ɗan takara ga ɗan takara, a ce an haɗa mana su gaba ɗaya a wuri ɗaya, duka jam'iyyun, kowa ya faɗi manufansa a wurin jefa ƙuri'a, mu za mu tantance.
Gaskiya muna farin ciki matuƙa sosai sosai, muna jin daɗi yadda BBC ta zo za ta shirya muhawara da 'yan takara wanda mun ji sun yi a Nasarawa, kuma jiha ta biyu ta ce Gombe. Gaskiya mu wannan abun farin ciki ne a gare mu, mun yi farin ciki, mun yi murna, wanda muna jin su a duniya, yau Allah ya kawo su jihar Gombe. Wannan ci gaba ne sosai sosai, wannan ci gaba da suke ta ƙoƙarin kawowa akai akai, gaskiya muna farin ciki, muna murna matuƙa.
Muhawarar dai babbar dama ce ga 'yan takara su gana da masu zaɓe ido da ido, su bayyana musu irin shirye-shiryen da suke da su, su kuma masu sauraro ko kuma jama'a talakawan jihar Gombe su tambayi 'yan takara tambayoyin da suke da su idan har sun sami damar zama gwamnan jihar Gombe. Muna fata za ku kusance da mu ko dai a ɗakin nan na muhawarar nan ko kuma a shafukanmu na sada zumunta, musamman Facebook inda za a kawo wannan muhawara kai tsaye, ko kuma ta Instagram inda za a ringa kawo bayanai da hotuna kai tsaye, ko kuma ta Twitter inda za a ringa kawo bayanai kai tsaye da maudu'in #BBCGovDebate. Ku kasance da mu. Yusuf Ibrahim Yakasai, sashen Hausa na BBC daga Gombe a Najeriya.